Taslim kashi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Taslim. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda lumshe idanuwa Taslim ta yi da ta ji muryarsa, tana jin wani iri a zuciyarta. Izuddin ne? Eh, shi ne. Mahaifiyar Taslim ke magana. Gabansa ne ya faɗi. Taslim, Taslim. Anya ba wrong number kika kira ba? Don gaskiya ni ban san wata Taslim ba. Ba Izuddin ba ne? Shi ne. Amma baka san Taslim ba? Hajiya, zan yi miki ƙarya ne? Ko mai irin sunanta ni ban taɓa ji ba. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Izuddin, yanzu baka ji tsoron Allah ba? You trying to dump Taslim? Bayan ka gama lalata da ita, ka lalata mata rayuwa. In aka yi wa ƙanwarka haka za ka ji daɗi? Kar ka manta ba, ‘yar wani ka lalata, kai ma za a lalata naka. Domin duk abin da kai wa ɗan wani, sai an yi wa naka. Ko baka ji ba, ko ba daɗe ko ba jima. Izuddin, kar ka wulaƙanta mu ta hanyar nan ka zo, mu taru mu rufa junanmu asiri. Ya kamata ka san wannan. Ka turo manyanka don abbansu bai san zancen nan ba. Sai ni kaɗai. Ina roƙonka don Allah, ni na san kai kaɗai take kulawa. Umma ta faɗa hawaye na zubo mata a lokacin, cikin yanayi na abun irin shiga damuwa. Ikon Allah. Hajiya, I'm totally speechless. Don Allah duk ban san inda zancen ke dosa ba. Ni ban ma san wace ce haka ba, ballantana ma har na kai ga lalata ta. ‘Yarki tun wuri ta faɗa miki wanda ya lalata ta, amma ba ni ba. Izuddin, ina jin ki Hajiya. Insha Allahu yadda ka sa ni kuka, ka tarwatsa rayuwar ‘yata, sai ka sa mahaifiyarka kuka. Sai Allah ya saka wa ‘yata cutar da kai mata, ya tarwatsa taka rayuwar da ‘ya'yanka. Ko ba jima ko ba daɗe, ka saurare ni da kyau. Zan yi hangin wayata Hajiya. Domin dai gaskiya ni ina tunanin ba namba daidai kika kira ba. Yana gama faɗa haka kawai ya kashe wayar. Amma ban taɓa ganin mahaukaci irin wannan Taslim ɗin ba. Zuwa ta gaya wa mamansu abin da ya shiga tsakanina da ita kenan. Ya ja uban tsaki. Ba addu'ar ki ne zai kama ni ba, tunda dai ba ke ce uwata ba. Nyenyenyenyenyenye. Ya ce yana kwaikwayon muryar umman tasu Taslim ɗin. Wallahi da na san haka zaki min ko? Ban taɓa jin ma an ɓata min rai kamar wannan lokacin ba. Nonsense. Umma kuwa ajiye wayar ta yi a sanyaye, ta share hawayenta a lokacin. Kaɗan da aikin ɗa namiji kenan. Taslim ji ta yi uwa zuciyarta ta faso ƙirjinta kawai ta ma mutu gaba ɗaya. Kanta ya yi mata wani kalan nauyi. In aka ce mata Izuddin zai iya yi mata haka, ƙaryatawa za ta yi. Wallahi babu wani mutum a duniya da zai gaya mata wannan magana akan Izuddin ta yadda. Fatima kuwa jikinta har rawa yake saboda ɓacin rai. Da za ta iya ganin Izuddin yanzu, in dai akwai fetur a kusa, wallahi tsaf za ta iya zuba masa ta ƙona shi. Mashida tun da ta ji rashin albarka da Izuddin ke shukawa a waya take kuka da hararowa take, da ita ce ya za ta yi da rayuwarta oho. Taslim, na'am umma, matso ki ji. Matsowa ta yi kusa da ƙafarta, Umma dan Allah ki haƙuri, duk ni na janyo abin da ya faru. Da ban je inda yake ba, da hakan bata faru ba. Na sani Taslim, Allah ya riga da ya hukunta hakan sai ya faru. Ni yanzu ba na son abban ku san zancen nan, dan ba take nake ba, ba iyake ba, har ni sai raina ya ɓaci. Dan laifina zai gani, ba zai taɓa ganin ma laifinki ba. Yanzu bayan Izuddin ba wani da ya taɓa nunawa yana son ki? Akwai Umma. Waye shi? Wani ne wai Abdul Mangal. Amma ban taɓa ganin shi ba. Waya kawai muke yi da shi. Ko wanda na ji kina ce masa maye? Eh, shi Umma. Abin da za a yi Taslim, ki kira shi ya zo, na san yadda yake. Kiranki a waya ɗin nan zai zo, da gudu ma zai zo. In ya so sai ya je ya samu abbanku a matsayin Izuddin. Umma, ban taɓa ganin sa ba fa. Umma kuma bai taɓa zuwa gurina ba. Daga zuwansa sai kawai a ce ya samu abba, sai ka ce neman kai ake da ni? Sai ka ce neman kai ake da ita, sorry, Fatima ta faɗa. Wa ya sani ma ko gurgu ne? Fatima ta faɗa tana ƙara zumburo bakinta gaba cikin ɓacin rai. Zan kwaɗa miki mari kika ƙara yin magana a nan, ko na sa bakinki a ciki.
Ko ma wani iri ne shi, in dai kan zai zo ya samu abbanku shikenan. Taslim, kin dai ji me na ce ko? Na ji Umma, ni zan shiga ciki, zan kwanta kaina na ciwo. Fatima, an jima ki shiga kicin ki mana lunch. Kin ji me na faɗa ko? Ban yadda ba fa ki ƙi, kuma kar ki wasa. Shigewa ɗaki ta yi ta banko ƙofar. Fatima zama ta yi akan kujera, zuciyarta na yi mata zafi. Taslim kuwa kwanciya ta yi a ƙasan kafet. Jin da ta yi zuciyarta na yi mata wani irin zafi, kanta ya mata nauyi, sai girgiza kawai take yi, hawaye na zubo mata. A fili kuwa tana nanata Allahumma ajirni fi musibati. Yanayin da take ciki ne ya sa Mashida kukan da take dannewa ya ƙwace mata sosai saboda mugun tausayin da Taslim ta bata a lokacin. Dafa ta yanzu ta yi tana ta bata haƙuri. Da fa yanzu shikenan Izuddin ya ci galaba a kanta, da haka zai je jefa ta a tsaka mai wuya, shi babu ruwansa. Jin kukan Mashida ne ya sa kamar ƙara zuga Taslim take. Fatima ko wani ƙulutu ne ya tsaya mata a wuya. Friend, wai menene haka? Ke da zaki taya ni rarrashin Anti Taslim amma ke ma kin buge da kuka? Amma kuma sai ƙara abu kike yi, da wanne kuke so na ji ne wai? Anti Taslim, ni Fatima na yi miki alƙawari sai inda ƙarfi na ya ƙare, wallahi tallahi daga kanku ba zai ƙara marmarin yaudara ba. Is a promise. Amma fa sai kin ba mu haɗin kai. Kin ji? Ko ɗagowa ma Taslim ba ta yi ba ballantana ta yi magana. Daga yanda ta kwanta, don magana ma ta ma kasa yi musu. Balle ma har ta iya ɗaga kanta. Ta dai san kawai ita dai abin da take ji a zuciyarta yanzu wallahi ji take dama mutuwa ta yi kawai ta huta da wannan duniyar. Basiru ne ya rafka sallama daga bakin ƙofa. Amsawa Fatima suka yi da Mashida a tare. Ya aka yi? Fatima ta faɗa ɗan tsawace don gaba ɗaya haushin maza take ji komin ƙanƙantan shi. Dama wani ne tun ɗazun a waje ya zo duba Anti Taslim. Na zo shine na zo in faɗa mata kamar magana kuke shine na koma. Ɗazun na zo kuma ma na kasa magana, to na ga yana ta jira ne bai tafi ba. Wani ɗan iskan ne kuma ya zo duba ta? Fatima ta faɗa rai a ɓace. Haba Habibati, kika san waye da zaki ce masa ɗan iska? Taslim tashi ta yi da ƙyar ta zauna, still dai tana riƙe da kanta. Elbrahim ne, ke, kai shi ɗakin baƙi, ka ce masa ina zuwa kaji? Anti Taslim, ba dai abokin Izuddin kike nufi zaki fita wajen shi ba ko? Mashida dan Allah ɗauko min hijabi na a ɗaki. Da sauri Mashida ta tafi ta ɗauko hijabin anti, ta kawo mata ta saka ta riƙe hannun Mashida ta miƙe. Sannu Anti Taslim, yawwa, ta faɗa tana tafiya kamar za ta faɗi. Don har wani kalan dishi-dishi kawai take gani. Ta bar falo. Mashida ƙarasawa ta inda Fatima take zaune. Fatima ta ce ta yi mamakin kiran sunanta da Mashida ta yi ne ya sa ita ma ta zuba mata idanuwa don ma ba kiran sunanta take yi sosai ba. Na yi mamakin abun da kika min, ni kuma mai ne miki har za ki iya ɓoye min abu? Ba ki ɗauke ni yadda ma na ɗauke ki ba ko? Wallahi kamar ‘yar uwa na ɗauke ki. Fatima, babu abun da zan iya ɓoye miki a rayuwa. Ashe Izuddin mugun mazinaci ne kika min shiru baki gaya min ba? A haka kike so na bar shi ya zo gidanmu? Salon ya danne ni ya min fyaɗe? Ai Anti Taslim yayata ce. Kina nufin kika gaya min abun da ya shiga tsakaninta da Izuddin sai na kasa riƙe sirrinta? A'a friend, ba haka ba ne. Kin ɗauki abun daban. Abun da nake so ki gane, wannan maganan ba ƙarama ba ce, kuma da a ce da ni abun ya faru wallahi tallahi ba zan taɓa ɓoye miki ba. Idan har ni Izuddin ya mawa wani abu, wallahi ba ma Izuddin ba, ko menene ya faru da ni, wallahi ba zan taɓa ɓoye miki ba, zan faɗa miki gaskiya. Amma da yayata fa ya faru, in na gaya miki kamar na tona ma kaina asirinta ne. Kin ga ba za ta ji daɗi ba, dan za ta yi tunanin kina kallo na da abu, ko kuma in ce kina kallon ta da abun. Please dan Allah ki fahimce ni, kin ji? Na fahimce ki. Allah ya saka wa Anti Taslim. Insha Allahu sai yayi nadamar abun da ya mata. Amin friend. Habibati, gaskiya ina mugun tsoron Izuddin, dan gaskiya ya wuce tunanina. Bana jin zan iya ma yin magana da shi. Bana jin ma zan iya haɗa kai da ke mu aiwatar da abun nan da kike shirin yi. Wallahi zuciyata wani tsalle take yi. Idan ma zai iya murzawa idanuwansa ya murza musu toka, ya faɗa ma Umma irin waɗannan kalaman, ya ce bai san wai wata Anti Taslim ba. Kin san kuwa ya ɗauko hoda ya baɗa min? Zai iya ɗaukan hoda ya baɗa min ko wani abun ya baɗa min na fita ya ce na keta min haddi. Wallahi ba wuya zai yi mishi ba. Ga dukkan yadda yake magana mugu ne, azzalumi ne, macuci ne.
Kenan dai haɗuwar ta kuma iya na yau ne ko? Sai kuma ranar da za mu ɗau fansa. Sai dai in ma baki ji zafin abun da yi wa Anti Taslim ba, shine zaki ce wai ba zaki taya ni ba. Wallahi na fi ki jin zafin abun da yi mata. Kawai dai a tsorace nake, wallahi. Dafa ta tai, "Trust me, trust me, kin ji? Nothing will happen, okay?" Gyaɗa kai tai, "That's my sweet friend. Tashi mu shiga kicin." Kicin suka tafi don su ɗora girkin rana. Taslim tana fita daga falo hango baƙotai ta tafi ta tafi har wurin shi. Ta iso falo da ake sauke baƙi, sallama ta yi daga bakin ƙofa. Da ƙyar dai muryar ta ke fita saboda kuka da ta sha. Ibrahim da zarar da zarya kawai yake, ya gagara ma zama. Dan ya kasa zama, burin shi kawai dai ya ga Taslim. Amsa sallamar yayi tare da zuba mata idanuwa. Gabansa ne ya faɗi ganin yadda gaba ɗaya jijiyoyin wuyanta kamar barkono da idanuwanta, kana gani ka san cewa ta sha azabar kuka. Kasa zama ta yi akan kujera, ta zube a ƙasa kawai. Ta ɗago ta kalle shi, ta fashe da wani irin kuka a lokacin ba tare da ta ce mishi komai ba. "Ibrahim, shikenan na ƙare. I'm finishing." Takowa ya yi ya tsuguna ɗan nesa da ita kaɗan. Wani irin tausayinta da ƙaunarta ne suka ƙara ratsa shi a lokacin. Kukan da take na taɓa masa zuciya can ciki. Jiya ya hawaye yana ƙoƙarin zubo mishi. Dagewa ya ce da rawar murya, "Taslim, dan Allah ki daina kuka. So kike ki ƙara jefa kanki a cikin damuwa? Please, dan Allah ki daina kuka. Please stop kuka, kin ji?" Ki ɗauko hankicif daga cikin aljihunsa yana miƙa mata. Da hijabi ta rufe fuskarta tana share kukan, tana shishsheƙa. Numfashinta har wani sama da ƙasa yake. Yana miƙa mata hankicif nan tana karɓa kamar za ta faɗi. "Taslim," ya kira sunanta da ainihin voice ɗinsa da yake kiranta da shi. Dan ba kasafai muryarsa yake in ya zo gurinta a matsayin Ibrahim ba. Cak ta tsayar da kukan da take, ta ɗago da sauri ta kalle shi. Ganin yadda ta ɗago ne yasa ya kakkausa muryarsa don kar ta gane shi ne Mangal. "Taslim, dan Allah ki daina kuka haka. Na faɗa miki I will handle everything, please." Wani marayan murmushi ta yi ta ɗaga mishi hannuwa. "I know everything, Elbrahim. Stop deceiving me. Elbrahim, abokinka finally ya yaudare ni, ya yi dumping ɗina." Zai yi magana ta ƙara ɗaga mai hannu. "Kana so ka ɓoye min saboda baka son ɓacin raina ko? Kana son ka ɓoye min saboda kada zuciyata ta buga ba? Kana son ka ɓoye min saboda in samu salama, alhali kuma kana ɓoyewa ne kawai ba wai domin kai kana da yaƙinin abin da kake faɗa gaskiya ba ne. Elbrahim, ba yanzu ba nake so na guji ɓacin raina. Tun lokacin da abokinka ya so ya lalata ni, tun lokacin ya kamata a ce ka taimaka min, ka faranta min, ka guji ɓacin raina ta hanyar hana shi ya keta min haddi, ta hanyar sanar da ni wane ne abokinka Elbrahim." Ta faɗa tana hawaye, ba yanzu da aikin gama ya riga da ya gama ba. "Elbrahim, do you know how I feel deep inside me? Elbrahim, Izuddin ya ce bai sani ba. Bai san ni ba fa, haka ya faɗa ma mahaifiyata. Wai bai taɓa jin ma mai irin sunana ba fa. Haka ya faɗa ma mahaifiyata. Elbrahim, ina zan sa raina? Ina zan sa rayuwata in ji daɗi? Izuddin ya riga da ya gama da ni. Wa zan aura ya ganni da mutunci? Ya ga iyayena da mutunci? Wa zan aura ya ganni da daraja? Babu, babu, ita ce amsan Elbrahim. Yau abbana ya ce Izuddin ya fito a yi maganar aure. A daidai wannan lokacin ya gudu. Why is this happen to me? Why?" Ta fashe da wani irin kuka. Tunda ta fara magana Ibrahim ɗin ya sunkuyar da kai ƙasa kawai, shi ma yana hawaye. Sai da suka ɗauki tsawon mintuna a haka kaman 5 ya ɗago ya share hawayensa. "Taslim, I'm speechless. This is your destiny, your fate. You have to believe in destiny, either good or bad. What happened beginning must surely have an end. Kamar yadda kika faɗa, wata in kika ji nata halin da take ciki, wallahi sai ki gode wa Allah dan akan wata ni'ima kike. Ya zaki da wacce cikin shege za a yi mata, a kuma gudu a barta da cikin da ke jikinta, iyayenta su kore ta, bata san kowa ba ta shiga duniya, a ƙarshe ta zama karuwa. Ita wannan ta ce me za ta ce a rayuwa? Ai duk bawa rayuwa, duk yadda rayuwa ya juya maka baya, kowane bawa wallahi sai an jarabce shi. Daɗin abin tun a gidan duniya Allah ke hisabi, duk wani wanda ya zalunci wani, haƙiƙa Allah ba zai taɓa bari ba. Ba sai ma an je can ba, Izuddin kansa ya cuta.
Ba ke ba, don Allah azzalumin Allah ba azzalumin sarki ba ne, ba zai taɓa barin wani bawa ya zalunci wani ba. Baya zalunci. Taslim, please, ki share hawayenki. Ki daina kuka. Kin ji? Kin ji? Ki daina kuka. Ya faɗa yana murmushi na ƙaƙalowa wanda dole ne kana ganin murmushin nan ka san ƙaƙalo ta yayi dole. Tun da ya fara magana ta ji zuciyarta na sanyi, sai yanzu ta ji hankalinta na kwanciya. Kura masa idanuwa ta yi a ranta tana cewa, dama kai kace kana so na ba Izuddin ba, ko da yake baka dace da irina ba, da Salahar mace ka dace wacce ta kame kanta. Taslim ya faɗa. Ajiyan zuciya ta yi ta kakkalo murmushi. Hope yanzu hankalinki a ɗan kwanta ko? Ɗaga masa kai ta yi. That's my sister. Ko ke fa yanzu dai mai rage? Sai da ta saki ajiyan zuciya ta ce cikin sanyin murya, Abba ya ce in ce Izuddin ya turo and he is not where to be found. And ba wanda nake kulawa sai shi. Shine ban san yadda ma zan tare Abba in ce Izuddin ya yaudare ni ba. Ta faɗa hawaye na zubo mata. I have an idea. Ya faɗa yana ƙura mata idanuwa. Ita ma kallonsa take. What idea? Ya ɗaga fuskarsa sama alamar yana tunani. Wannan ne ya bata damar ƙare masa kallo, ashe ba ƙaramin kyakkyawa ba ne. Dan ya fi Izuddin kyau nesa ma ba kusa ba, sai dai ya gaya mai ɗaukan swags da wayewa. Dan Ibrahim ɗin bai fiye ma saka ƙananan kaya ba, kullum ka gan shi a cikin jumper da hula. Yauwa, me zai hana ma ki gabatar da ni a matsayin Izuddin? Saboda kar Abba ya zargi wani abu, in ya so daga baya sai mu san yadda za mu yi, koya kika ce? Abba fa so yake ya aurar da ni next month. Ko ka je masa yanzu, wa zan samu kafin next month ɗin ya fito mu yi aure? Ta yaya zan gabatar da wani bayan na gabatar da kai a matsayin Izuddin? Solution guda ɗaya ne, akwai Abdul Mangal da ke bala'in sona, amma ba mu taɓa haɗuwa ba. Shi nake so in kira a waya ya zo ya same ni, mu yi magana. Idan mun daidaita da shi, shi ma ba yaudara ta yake ba, good and fine. Ko ya ka gani? Murmushi ya yi a ransa kuma yana mai jin daɗi don ya san a hankali burinsa zai cika a kanta. Kin taɓa ganin Mangal ɗin ne a fili? A'a, ban taɓa ganinsa ba. Kika sani ko shi ma yaudarar ki yake? Tunda bai taɓa attempting ɗin zuwa gidanku ba? A'a, Abdul Mangal ba yaudara ta yake ba. Ina ji a jikina. Duk da ban taɓa ganinsa ba, na san mutum ne shi mai amana da riƙon gaskiya. Duba da irin texts da yake tura min a waya, gashi da gani ma ma'abocin addini ne, don lokacin sallah na yi zai kira ni ko ya min text, ya kuma ce in yi masa addu'a Allah ya cika masa burinsa da ya sa a gaba na aure na. To abin da ya sa ma ban bashi muhimmanci ba shine saboda sanda nake wa Izuddin ya rufe min idanuwa, bana ji bana gani, ballantana in tantance mai ƙaunata na haƙiƙa. Tunda na fara magana ya ji wani sanyi ya saukar masa a zuciyarsa. To, kina ganin idan Mangal ɗin ya bayyana kansa zaki so shi kamar yadda kike son Izuddin? Shiru ta yi, wani hawaye na zubo mata a lokacin. Ba abun da zai hana ta ƙaunace shi, duk da na san cewa na so Izuddin, cire sansa a raina sai na haɗa da addu'o'i. Shi dai nake tunanin in zai so ni bayan ya ji labarin abun da ya faru da ni, don ba abun da zan ɓoye mishi game da yaudarar da Izuddin ya min, har abun da ya shiga tsakanina da Izuddin zan gaya mar. In yana ganin zai so ni a haka, shi kenan, falillahi alhamd. In yana ganin ba zai iya ba, sai na haƙura na ga yadda Allah zai yi da ikonsa a kaina. To, amma kin san you have to make it soon saboda abban ku kar ya ji shiru. Eh, insha Allah, yau zan kira shi a waya. Duk yadda muka yi da shi ma zan sanar da kai. To shikenan, ni zan wuce sai na ji ki. Ya miƙe ya hanyar waje. Kamal tsayawa yayi cak, ya juyo yana kallon ta. Takowa ta ta tsaya a gaban shi. Ba abin da zan ce ma, sai dai na ce Allah ya biya maka bukatunka na alheri. Ban taɓa tunanin you will be of half haka ba. I appreciate, don't mention. Is my pleasure. Ya sakar mata murmushi. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi. Bye, sai na je ki. Ya fice daga falo, ya bar ta tsaye. Haka kawai ta ji ina ma Allah ya yi ikonsa Ibrahim ya ce yana son ta. Da Allah ya mata sakayya ta hanyar da ba ta Ibrahim a matsayin mijin aurenta, ji ta yi damuwar da take ciki kawai na wannan tunani ya ragu kaso mafi tsoka. Ɗakin su ta nufa ta je ta ɗauko wayarta.
Ta kwanta ta yi dialing number Mangal, ta ji a kashe. Wataƙila ma bashi da caji, an jima na sake kira. Ta ajiye wayar, ta rufe idanuwanta. Haka kawai ta ji Ibrahim ɗin na faɗo mata a rai. Wayar ma shida ce ta hau ringing. Taslim ta buɗe idanuwanta ta kalli inda wayar take, ta kuma rufe idanuwanta. Ganin kiran ya ƙara shigowa ne ya sa ta miƙe ta nufi wajen wayar da ta kai wa Mashida. Ganin mai kiran ne ya sa ta yi sauri ta ɗauki wayar, don duk da Mashida ta yi deleting numbers. In ka ga numbers ba abin da zai hana ta ga number ta gane. Hello, baby na, ina mugun missing ɗinki. Mugu azzalumi kenan. Ta Izuddin. Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji One.